Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. Mutane biyun da ke bibiyar nasa suna ganin haka suka yi saurin fitowa daga motar tare da isa wurin da motar kwamishina take a burkice. Ɗaya daga cikinsu ne ya haska fitilar wayarsa, inda suka gan shi jina-jina, wuyansa ya lankwashe, babu alamar rai a tattare da shi. Kallon juna suka yi tare da jinjina kansu. Alamar sun gama da babunsa, kana suka shiga ɗaukar sa hotuna domin gamsar da wanda ya ba su aikin. Wayarsa suka shiga nema cikin hanzari, inda da ƙyar suka gano ta can ɗaya gefen motar, duk jini ya ɓata ta. Daga haka suka bar wurin zuwa motar su, suka bata wuta a 80 tare da bin wata hanya ta daban. Ko mintuna 5 ba su yi da barin wurin ba, motocin jami'ai suka iso wurin a mugun haukace. Da taimakon hasken fitilun da suke operation ɗin dare suka samu hango motar kwamishina. Babu shiri suka isa wurin, hankalinsa a matuƙar tashi, inda da ƙyar suka iya ciro shi daga cikin motar. Zuciyoyinsu cike da rudani suke kallonsa suna maganganu, yayin da a ɓangare ɗaya kuma suka sare da babu rai a tattare da shi saboda mummunan yanayin da suka riske shi a ciki. Binciken jikinsa suka shiga yi ko za su samu wata shaida akan faruwar lamarin, amma ba su samu wata alamar da sa hannun wani a cikin kes ɗin ba. Ba a fi minti 10 ba ambulance ɗin asibitin da suka kira ta iso wurin tana jiniya, inda ba ɓata lokaci aka ɗora shi akan gadon motar tare da barin wurin da shi a 80 zuwa babban asibitin jihar, yayin da wasu suka tsaya a wurin suna sake yin binciken kwakwaf. Tun a hanya mutane suka fara fahimtar yau babu lafiya a jihar, ganin yadda motocin security suke ta zaba uban gudu. A wani ɗakin sirri aka wuce da kwamishina, inda cikin ƙanƙanin lokaci manya-manyan likitocin asibitin suka rufu a kansa. Suna gudanar da bincike na musamman domin tabbatar da mutuwarsa. Sai dai me, suna tsaka da binciken ne suka ga ɗan yatsansa manuni ya motsa. Wannan ne ya tabbatar musu da cewa yana da sauran rai a jikinsa. Ai kuwa cikin hanzari suka shiga bashi taimakon gaggawa ta hanyar sanya masa oxygen da sauran abin da ya dace, inda sai da ya shafe kusan awanni 2 kana numfashinsa ya fara dawowa, sai dai a wahalce ke yin sa. A ruɗe Dr. Tahir, gwamnan jihar, ya iso asibitin, sai da ya gama sauraron bayanin wasu daga cikin jami'ai sannan ya wuce cikin ɗakin da yake. Sosai ya tausaya wa halin da ya gan shi a ciki. Nan take ya bada umarnin a ɗauke shi kawai a fitar da shi waje domin a bashi taimakon da ya dace. Sai dai ko jami'an nasa ba su samu damar jin ƙasar da za a kai shi ba. Washe gari jihar Radal ta tashi da labarin wannan mummunan al'amari da ya faru da kwamishina, inda kowa yake cike da alhini. Sai dai ba a faɗi gaskiyar lamarin ba, an dai sanar da cewa haɗari ne ya yi kawai. Yayin da jami'ai suka shiga tsula rashin mutunci a jihar ba sani ba sabo, hakan ya sa kowa ya sha jinin jikinsa. Kuzin bata san sanda ta zaro idanuwanta waje ba sakamakon cin karo da wannan labarin a tashar take kallo. Ta yi matuƙar tausaya masa tare da yi masa fatan samun lafiya. Babu abin da take tunawa sai tattaunawar da suka yi. Lokaci ɗaya ta ji san bata yarda da haɗari ne wai yayi ba, dole akwai abin da ya faru. A ɓangaren su Honorable Atiku kuwa ba ƙaramin girgiza suka yi ba da jin cewa kwamishina fa yana raye bai mutu ba kamar yadda suka zata. Don lokacin da suka ga hotonsa har sun fara murna, amma yanzu sai murnar ta koma ciki. Gashi ma an fitar da shi ƙasar da babu wanda ya san ko ina ne. Nan kuma suka shiga tattauna yadda za su bi su gano a ina yake domin su ƙarasa nufinsu, don sun ɗauki alwashin sai sun kawar da shi tunda har ya fara yi musu barazanar tona musu asiri. Bayan kwanaki 2, Kuzim ce zaune a kan gado, jikinta sanye da wasu kayan bacci kalar maroon wanda suka yi mugun yi mata kyau, yayin da kanta babu ɗan kwali. Hakan ne ya bayyanar da kyakkyawar bakar doguwar sumarta da ta tufke, wacce sai sheƙi take yi saboda gyaran da take samu a wurin mamallakiyarta. Hankalinta kwance take danne-danne a duka wayoyinta biyu, da alama dai wani abin take yi mai muhimmanci. Lokaci ɗaya kuma ta dakatar da abin da take yi tare da sakin wani shu'umin murmushi mai tarin ma'anoni, domin kuwa wani plan ne take son shiryawa akan Mr. Salami wanda take fatan samun nasara a kansa. Kamar an ce ta buɗe chat ɗin ɗaya wayar wacce bata cika amfani da ita ba, karab idanta ya sauka akan lambar kwamishina da ya turo mata saƙo. Fuskar ta ɗauke da mamaki take kallon sunan nasa kusan sakanni 2, sai kuma ta yi hanzarin shiga chat ɗin, inda cikin rashin sa'a waiting ya nuna mata saboda ta ɗan kwana biyu bata yi amfani da wayar ba. Cike da jin haushi ta dafe kanta tare da limshe idanuwanta, sai kuma ta yi saurin buɗewa ta shiga duba date ɗin da ya turo mata saƙon. Sai ta ga a ranar da aka yi attacking ɗansa ne, kenan hakan na nufin saƙon mai matuƙar muhimmanci ne. To menene, ta tambayi kanta duk da ba ta da amsar tambayar tata. Fitowa ta yi daga chat ɗin tare da nemo wata lamba ta aika saƙo. Kana ta ajiye wayar, zuciyarta na saƙa mata abubuwa da dama. Sai misalin ƙarfe 9 na dare saƙon ya buɗe mata, inda ta nutsu sosai tana sauraro. Sosai mamakin ƙarfin hali irin na Honorable Atiku ya cika ta, wato ko tsoro baya ji yake furta waɗannan tsauraran kalamai haka.
Me yake takama da shi ne? Kenan hasashenta ya zama gaskiya akan ainihin abin da ya faru da kwamishina? Domin kuwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gama haɗa kalaman Honorable Atiku a wuri ɗaya tare da ba su ma'ana da ta tabbatar da zarginta. Lallai ya zama dole su koya ma wannan tantirin hankali, shi da sauran ire-irensa. Ta ɗauki alwashin muddin suka zo hannu, ko da za a mutu sai ta lallasa su. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama shirya bayanan da za ta tura hukumar su tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Very soon za ku raina kanku, azzalumai kawai." Jin ƙarar shigowar saƙo ya sanya ta mai da hankalinta akan wayar. Kyakkyawan murmushi mai narkar da zuciya ta sake bayan ta gama duba abin da saƙon ya ƙunsa. Sai dai bata yi yunƙurin ba da amsa ba. Washe gari da ɗan mamaki Hulaim take kallon Kozim da ta tarar tana waya tsawon wani lokaci. Bayan ta gama ne ta mayar da hankalinta kan Hulaim ɗin tare da faɗin, "Ya dai Hulaim?" Fuska ɗauke da alamun ‘yar damuwa ta ce, "Ranki ya daɗe, sai na ji kamar kina batun zuwa wani ƙauye ko? Kin san fa ƙauyukan nan sai a hankali. Domin koko kaɗan babu tsaro." Guntun murmushin da ya zamar mata jiki a yanzu tun fara gudanar da wannan aikin nata ta sakarwa Hulaim ta ce, "Kai ya Hulaim, kar dai a ce ke ma matsoraciya ce irin doctor." Ta ce, "Ai tsoro halal ne ranki ya daɗe. Ina ke ina zuwa ƙauye, kin ga ki rufa mana asiri don Allah, don wallahi muna ƙaunar ki." Babu shiri Kozim ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "You are so funny, Hulaim. Wato dai kina tsoron kar in je a yi wub da ni kenan ko? Kar ki damu, inda zan je bai da matsala, ina son zuwa yawon buɗe ido ne. Dan na ji an ce ƙauyen akwai wasu kalolin manyan duwatsu masu ban sha'awa sosai, shi ne nake son zuwa in gani." Sai a lokacin ne hankalin Hulaim ɗin ya ɗan kwanta jin abin da Kozim ɗin ta faɗa mata. "To idan haka ne ni ma zan je in gani kuwa. To fa ranki shi daɗe, ina kuma za a je haka ne?" Rau'an da Ra'is da shigowarsu ofis ɗin kenan suka tambaya kusan a tare. Hulaim ce ta yi musu bayani inda su ma suka ce za su je. Babu yanda Kozim ta iya, dole ta amince. Saboda su ɗin sun zama kamar wasu ‘yan uwanta, don kuwa dukkan wani abu da ya shafe ta suna nuna damuwarsu da kulawarsu a kansa, ga wani girma da suke bata, duk kuwa da dukkaninsu sun girme mata shekaru. Nan ta sanar da su rana da kuma lokacin da za su yi tafiyar, tare kuma da gargaɗinsu akan kar sanarwa da kowa batun tafiyar tasu. Suka ce mata babu matsala. Ranar Friday da yamma, Kuzim na tsaka da shirya jakarta sai mata faɗo ɗakin tana hamma, jikinta sanye da yunifom alamar daga wurin aiki ta fito. Duk da a gajiye take, amma hakan bai hana ta tambayar Kuzim inda za ta je ba. Hararta ta yi ta ce, "To sarkin tambaya, yawon buɗe ido zan je. Wace ƙasar zaki je?" Sai Mar ta zauna a kan gadon tana cire safar da ke kafarta ta faɗa. Sai da Kuzim ta gama abin da take yi kana ta faɗa mata. Sai gashi kamar abin haɗin baki ita ma sai mata ce za ta je. Kuzim ta ce mata, "Wannan fa tafiyar jarumai ce ba ta matsorata ba." Sai ma bata kula ta ba, ta kira Momi a waya ta sanar da ita gidan Kuzim za ta kwana. Tana gamawa ta cire uniform ɗinta ta faɗa ban ɗaki domin ta watsa ruwa. Kuzim na shirin barin ɗakin wayar Saima ta shiga ƙara. Hakan yasa ta isa wurin wayar ta ɗauka domin duba ko Momi ce ta sake kiranta, sai ta ga sunan Hisham. Kamar ba za ta ɗaga kiran ba sai kuma ta ɗaga, inda tun daga yanayin amsa sallamar Hisham ya fahimci ba Saima bace. Ko kaɗan bata nuna masa wata sanayya ba, sai ma ce masa da ta yi mai wayar ba ta kusa. Daga haka ta yanke kiran ta wuce falo. Yayin da ɓangaren Hisham ya bi wayar da kallo jiki a sanye dan ya gane Kuzim ce. Sai ya ji ko kaɗan bai ji daɗin yadda ta yi masa ba. Cike da tausayawa ya dubi Miswar da ke alwala, a ransa yana masa addu'ar Allah ya cire masa son wannan Kuzim ɗin a zuciyarsa. Don kuwa ya lura baƙar wahala kawai zai sha, Kuzim ta fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Washe gari ya kama za su yi tafiyar, inda tun sanyin safiya su Kuzim suka kama hanya zuwa ƙauyen Hayin Talle a jirgin hukumar su na sirri, wanda su Hulaim suka cika da mugun mamakin hakan. Sai dai ɗoki bai bari sun yi magana ba, don wannan shine karansu na farko da shiga jirgi, sai murna suke yi. Sun yi tafiya ne cikin tsarin da Kuzim ta shirya musu cike da iya takunta. Kuzim bata dawo Radal ba, kai tsaye ta wuce FCT Funade domin duba lafiyar ahalin nata a karo na farko tun bayan barinsu da ta yi. Suna falo a zaune suka ji sallamar Kuzim tamkar a mafarki. Dukkaninsu waro idanu suka yi suna kallanta da mugun mamaki. Ganin haka ya sanya ta sakin dariya ta ce, "Surprise." Ai tun kafin ta rufe baki sisters ɗin nata suka iso wurinta a guje, tare da rungume ta suna ihun murna yi mata oyoyo, tamkar wasu ƙananan yara. Amma da ke zaune tana kallon su sai murmushin farin cikin ganin ‘yar tata take yi. Da ƙyar suka sake ta ta iso wurin Amma tare da yin hugging nata ta ce, "Na yi kewarki Amma ta." Shafa kanta ta yi ta ce, "Fatima, wannan tafiya haka ba sanarwa?" Zama ta yi a gefen Amma ta ce, "Yanzu ma hanya ce ta biyo da ni Amma, don kin san ba su ba mu damar dawowa gida ba har sai mun gama aikinmu."
Wannan aiki naku akwai tarin dokoki da taka tsantsan. Allah dai ya taimaka ya nuna mana lokacin da za ku gama lafiya kuma cikin nasara. Dukkaninsu suka amsa da amin ya rabbi. Nan take sisters ɗin nata suka cika gabanta da abubuwan motsa baki, drinks ne da su snacks. Kaɗan kawai ta iya ci ta kora da ruwa. Bayan sun gama gaisawa ne Kuzim take tambayar abbanta, suka ce mata ya je Umara last week. Hakan ya sanya ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya don ta san har ta koma ba ta da wata matsala kuma. Daga haka suka bige da hirar yaushe rabo, inda sai tambayoyi su Didi suke yi mata akan aikin nata. Sai daga bisani ne Amma ta ce ta je ta yi wanka ta huta, kar ta biye wa su Didi iyayen surutu. Murmushi kawai Kuzim ta yi ta wuce ɗakinta, domin kuwa tana buƙatar hutu sosai a lokacin. Da dare zaune suke suna dinner, yayin da sam ita Kozim ba abincin take ci ba, gabaki ɗaya hankalinta yana kan wayarta. Sai da Amma ta yi mata magana ne kana ta bar abin da take yi a wayar tare ɗagowa ta sakar mata murmushi, sannan ta fara cin abincin. A nan ne Amma ta sako mata zancen Mr. Salami. Kozim ta ce, "Please Amma, ki daina damuwa da zancen wannan sakaran. Ina nan ina shiri a kansa." To shikenan, babu damuwa. Kuzin bata wani ci abinci da yawa ba, ta ji ta ƙoshi. Hakan ya sanya ta ture plate ɗin gabanta, ta kalli Sarauda ta ce, "Ku shirya, gobe za mu je shopping, don zuwa jibi zan bar garin nan." Ihun farin ciki suka saki yayin da Didi ta yi hugging nata ta ce, "I love you Adda, Allah ya bar mana ki." Kyakkyawan murmushi kawai Kuzim ta yi musu ta miƙe tare da barin wurin. A ɓangaren Bilal kuwa, tun da ya fara magana Malam Babba ke kallonsa, fuskarsa ɗauke da rashin walwala, sai da ya gama sannan ya ce, "A gaskiya yaro, ko kaɗan ban ji daɗin jin wannan kalami na barinmu da za ka yi ba nan da 'yan wasu kwanaki, saboda zuwa yanzu ina jin ka ne tamkar ɗan ciki na, nutsuwarka da hankalinka su suka dasa min wata irin ƙaunarka a raina. Sai dai babu yanda zan yi, rabuwa ta zama dole tunda aiki ne ya kawo ka, kuma gashi kana gab da kammalawa. Yanzu idan ka ban mu, ban san ko sai yaushe za mu sake saduwa ba, wataƙila ma an rabu kenan." Ɗan murmushi Bilal ya ce, "Kai ya baba, ai wannan ba zai yiwu ba. Halarcin ka kai da mutanen ƙauyen nan ba zai bar ni in datse igiyar zumuncin da ta kulli tsakaninmu ba. Baba, na ɗauke ka a matsayin mahaifina, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Insha Allah ko bayan na bar ku zan riƙa ziyartar ku duk bayan wani lokaci." Cike da gamsuwa Malam Babba ya ce, "Na yarda da kai yaro na, Ubangiji ya albarkaci rayuwarka. Allah ya yi maka kyakkyawan jagoranci a cikin wannan aiki da kuka sanya a gaba, ya kare ya kuma tsare ku da dukkan wani abu mai cutarwa." A sanye Bilal ya amsa da amin baba, don shi ma san baya son barin baban saboda ƙauna da aminci tare da shakuwar da ke tsakaninsu. A ɓangaren Nalu kuwa sai ci gaba yake yi da sabgoginsa da mutanensa hankalinsa kwance, yayin da a sirrance yake yi wa kansa tanadi ta hanyoyi da dama. Don har yanzu bai sanar da su Mabu gaskiya ba. So yake yi sai ya gama gudanar da duk wani shirinsa sannan ya sanar da Mabu. Shi kuma daga nan ya kwashi iyalinsa su yi ɓatan dabo a ƙauyen. Dukkan abin da zai faru da mutanen ƙauyen ba damuwarsa ba ce, tunda shi ya riga da ya tsira. Duk wata hanyar bin diddigi Mejo Khalil ya bi don ya gano wata kafa akan dalilin barin Kuzim aiki, amma bai gano ba. Hakan ya sa ya shafa wa kansa lafiya, sai dai kuma tunani da mafarkan Kuzim sun hana masa sukuni a ransa. Sam ya kasa tantance ainihin menene yake ji game da ita, shin kewarta yake yi ko kuma me? Sai dai da sauri ya yakice wannan tunanin a ransa akan me zai yi kewar maƙiyarsa kuma abokiyar adawarsa. Ina, wannan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Washe gari da murna Sarauda suka shigo falo, hannayensu ɗauke da manyan ledojin da Kuzim ta yi musu siyayya, yayin da suka bar Kuzim zaune a cikin mota tana waya. "Mubina Sahab, ya kamata ki gane taimakon ki nake son yi, amma idan kin ga baki buƙata sai in yi abin da ke gabana." Ban ji me aka faɗa mata ba, naga ta yi wani shi'umin murmushi ta ce, "Sanin ko ni wace ce a halin yanzu ba shi da wani amfani a gare ki, don haka idan kin yi shawara za ki iya sake nema na daga baya." Tana gama faɗin hakan ta katse kiran, kana ta fito daga motar fuskar ta ɗauke da murmushi har lokacin. Ita kuwa Mubina cike da mamaki take bin wayar da kallo tare da tambayar kanta, wace ce wannan yarinyar, ta yaya aka yi ta sanna haka har kuma ta san alakar da ke tsakaninmu da Honey? Ya zama dole in neme ta don in ji menene manufarta a gare ni. Daga haka ta sake kiran Kuzim, sai dai har ta yanke ba a ɗaga ba. Kai kawo ta fara yi a tsakiyar ɗakin nata tana sakawa da warware abubuwa da dama a cikin ranta. A ɓangaren Hisham kuwa, wani irin kallo ya yi wa Miswar da ya gama magana ya ce, "Miswar, ina ganin ga dukkan alamu sun nuna ciwon hauka yana son kama ka. Idan ba haka ba, yaushe ne muka fita cikin tashin hankali da har yanzu kake ƙoƙarin sake jajibo mana wani bala'in kuma?" Fuska babu alamar wasa ya ce, "Wallahi ka ji na rantse maka Hisham, sai mun ƙona wancan la'anannen gidan. Sai dai dukkan abin da zai faru ya daɗe bai faru ba, amma ba za mu bar irin wannan babban bala'i ya ci gaba da faruwa a cikin jihar mu ba. Haba Hisham, ka yi tunani mana, jihadi ne za mu yi fa, mu ceto mutane daga faɗawa ga halaka.
Tonuwar asirin waɗannan mutane zai kawo sauƙin wasu bala'o'i a cikin jihar nan. Kai kawai Hisham ke jinjinawa yana kallonsa, ya ma kasa magana tsabar mamaki. Lallai wannan karan ba zai yarda ya rasa aminin nasa rasawa ta har abada ba. Ya zama dole ya nemi mafita tun kafin lokaci ya ƙure masa. Da dare Kuzim na shirin kwanciya kiran Mubina ya shigo mata, sai da ta saki wani guntun murmushi kana ta ɗaga kiran. Nan Mubina ke faɗa mata ta yi shawara yaushe za su haɗu. Kuzim ta ce mata ta bari sai next week za ta sanar da ita inda za su haɗu su tattauna. Bayan sun yanke kiran ne ta yi shiru tana mamakin yadda samu sa'ar Mubina cikin ruwan sanyi. Yarinyar da Asal ta faɗa mata ba ta da mutunci ko kaɗan. Kamar yadda ta ce, kwana 2 kawai ta yi wasu amma ta koma Raddal, inda ta bar ahalin nata cike da kewarta. Ita ma hakan take a gare ta, ji take tamkar ta zauna tare da su kamar baya. Bayan kwanaki 2 zaune take a falo ta yi shiru tamkar mai tunanin wani abu. Ƙarar ɗaya daga cikin wayoyinta ne ya sanya ta kai dubanta inda suke ajiye a gefenta. Wata baƙuwar special number ce ke kiranta, sai dai bata yi yunƙurin ɗaga kiran ba har ya katse. Ba ɓata lokaci wani kiran ya sake shigowa. Ɗan tsaki ta ja tare da kai hannunta ta ɗauki wayar tare da ɗaga kiran, inda muryar Abrin ta daki dodon kunnenta. "Wayyo Allah Kuzim, kin dawo ashe, kamar wasa fa na ce bari in gwada kiranki sai gashi na same ki." Saurin limshe idanuwanta ta yi, a ranta ta ce, "Ya salam. Hello Kuzim, are you there?" Abrin ta tambaye ta jin shirin da ta yi. Murmushin dole Kuzim ta kakalo ta ce, "Yes Abrin, kina lafiya?" "Lafiya kalau Kuzim, kefa?" "Ni ma haka," ta faɗa a hankali. A ɓangaren Abrin kam farin cikinta ya kasa ɓoyuwa, take ci gaba da jan Kuzim ɗin da hira, wanda a dole Kuzim ta biye mata. Sai da ƙyar ta samu suka yi sallama bayan ta yi wa Abrin ɗin alƙawarin zuwa gidansu, wanda hakan duk yana cikin shirinta. Kanta ta girgiza tare da faɗin, "Parrot kawai." Daidai lokacin ne kuma Saima ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Tana ganin Kuzim zaune ta galla mata harara ta ce, "Malama, a garin ku ke haka ake tafiya babu sallama? Tukunna ma wai ina kika je ne?" "Inda kika aike ni mama." Kuzim ta bata amsa tana wara mata kyawawan idanuwanta masu ɗauke da zarazaran eyelashes. Zama sai mata yi a gefenta tana ƙoƙarin magana, wayar da ta fara rurin shigowar kira. Wannan ne ya hana ta faɗin abin da ta yi niyyar faɗa. Ta ɗaga kiran, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta yi sallama tare da ɗorawa da faɗin, "Yayana, ai ni da har na yi fushi, na ce kun manta da 'yar ƙanwar taku, wannan shiru shiru haka." Ban ji me aka ce mata ba, ta yi 'yar dariya ta ce, "Ayya, na fahimta, ƙorafi ya karɓu." Ɗan shiru ta yi sanin ta ce, "Ina nan gidan Kuzim, ka same ni a nan kawai tunda ka san gidan." Bayan ta yanke kiran ne ta ga kallon tuhumar da Kuzim ke binta da shi, hakan ya sa ta faɗin, "Malama, ba wani ba ne ba fa, Hisham ne, wata magana yake so ni." Taɓe baki kawai Kuzim ta yi bata ce komai ba. Duk da a ranta tana mamakin wannan shakuwar da ke tsakaninsu, sai dai sam ba ta da lokacin tsayawa fassara hakan da wata manufa a ranta. Lokaci ɗaya gabanta ya faɗi sakamakon tunowa da kyakkyawar fuskarsa a lokacin da yake cikin mawuyacin hali. Me yasa ba sa kama ko kaɗan da Hisham? Ta furta a hankali tana ci gaba da nazarin wasu abubuwa da ta gani a tattare da shi a ranta. Ta rasa me yasa tun a kallon farko da ta yi ta ji wani bakon al'amari mara misaltuwa a tattare da shi, wanda bata taɓa jin irinsa ba a wurin kowa. Me yasa hoton fuskarsa ya gaza goguwa a cikin nata? Duk maganar da Saima ke yi bata ji ba, har sai ta ɗan taɓa hannunta kana ta yi firgigi ta jiyo tana kallonta. Da mamaki Saima ta ce, "Kuzim, tunanin me kike yi haka nake ta magana ba kya ji na? Ko dai kin faɗa kogin soyayya ne?" Share ta kawai Kuzim ta yi don bata san amsar da za ta bata ba. Hakan ya sa Saima faɗin, "Idan ta yi wari maji." Tana gama faɗin haka ta miƙe kai tsaye ta nufi kicin ta haɗo cornflakes, kana ta dawo ta zauna tana sha. Ba wani jima ba Hisham ya kira ta ya ce ya iso. Da kallo ta bi bayan Saima har ta fice daga falon zuwa waje. Ita ma miƙewa ta yi ta wuce bedroom. Saima kuwa bayan sun gama gaisawa da Hisham ta nemi ya ƙaraso su shiga ciki. Sai dai Fafur ya ya ce ba zai shiga ba. Da mamaki ta tambaye shi dalili, ya ce mata babu komai. Shi kuwa gani yake yi kamar Kuzim tana gudun su ne saboda rashin sakewarta da su. Gara a yi nesa nesa da ita kar wulakanci ya biyo baya, wanda bai san haka halin Kuzim ɗin yake ba. Nan sai mata ce to su ƙarasa motarta. Bai yi musu ba suka isa, kana ta buɗe suka shiga, inda ba ɓata lokaci ya shiga yi mata bayanin dalilin zuwan nasa. Tunda ya fara magana idanuwan Saima suke a waje, tana jin ya kai aya ta ce, "Turƙa shi, anya Miswar ƙalau yake kuwa?" Dariya Hisham yayi ya ce, "Ke ma dai kya tambaya, wallahi kin ganni nan tun jiya na kasa rantsawa saboda tashin hankalin da ya jefa ni a ciki. Na yi iya ƙoƙari na wurin ganin na Fahimtar da shi amma na kasa. Kuma ina tsoron faɗa wasu baba kar hankalinsu ya tashi suma. Dan na san ƙarfin zuciyar Miswar, tunda ya furta to fa zai iya aikatawa. Cikin damuwa sai mata ce, "Ya Rabbi, amma shi kuwa me yasa zai yi haka? Wannan fa wani sabon fitina ne yake son kunnowa bayan an samu an kai ƙarshen waccan da ƙyar." Ya ce, "Bari ke dai, yanzu menene mafita? Don wallahi ba na so in rasa ɗan uwana. Shi kaɗai nake da wanda nake kallo in ji sanyi a raina." Wata nan nauyar ajiyar zuciya sai mata sauke ta ce, "Kar ka wani damu Hisham, in Allah ya yarda duk hakan ba zai faru ba. Yanzu dai ka bari zan yi magana da Kozim, duk yanda muka yi da ita za ka ji daga baya." Kai ya gyaɗa mata alamar gamsuwa, kana suka yi sallama ya bar gidan, inda Saima ta nufi ciki jikinta a sanyaye, sai mamakin ƙarfin hali irin na Miswar take yi. Ganin bata tarar da Kozim a falo ba ya sanya ta nufar bedroom ɗinta, na tarar da ita a tsaye a bakin windon ɗakin tana kallon waje. Jin shigowar Saima bai sa ta juyo ba, har sai ta ambaci sunanta tukunna, tare da ɗorawa da faɗin, "Yanzu Hisham ya zo min da wata magana mai tada hankali." "Me ya faru ne?" Kozim ɗin ta faɗa cike da son jin ƙarin bayani. Zama kan gado ta yi ta ce, "Miswar ne ke son janyo musu wata fitinar kuma. Wai fa waɗannan mutanen da suka nemi ɗaukar rayukansu a kwanakin baya yake son takalowa a yanzu ta hanyar jan matasa a je waya ƙona gidan da suke sharholiyarsa a ciki. Shine fa Hisham ya zo yana faɗa min hankalinsa a tashe." Yar dariya Kuzim ta yi ta ce, "No wonder taku ce ta zo ɗaya da shi kuka ɗinke, ashe shi ma ƙaton matsoraci ne. Haba Kuzim, ki fahimta mana, wannan ba maganar tsoro ba ne. Wata fitina ce fa yake son janyo musu, don Allah ki nutsu, mu ga hanyar da za mu ɓullo wa lamarin nan mu dakatar da shi." "Ba za mu dakatar da shi ba doctor, wannan hukuncin da yake shirin ɗauka shine daidai, don haka ni goya masa baya ma zan yi, ba sare masa gwiwa ba. Ke kin ɗauka komai ake bari ya tafi a banza ba tare da an ɗauki fansarsa ba?" Baki buɗe sai muke kallon ta, ta ma kasa cewa komai. Don Kuzim ɗin ta fara bata tsoro a yanzu, wato goya wa Miswar baya ma za ta yi, ba kawo hanyar dakatar da ƙudurinsa ba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.